Baba Suda, Sarkin Labari.
Waya farko ya yi mata alkawarin zai kama mata babban wajen event center a warwasa da bikinsu. Amma kuma da bikin ya zo sai ce ya fasa saboda wai ya sha baƙar wuya wajen haɗa lefe.
Mun yi alƙawari shi zai kama mun tun kafin a kai ko ina. Na gaya ƙawaye na, kowa ya san da zance, kuma yanzu an gaya musu cewa babu wannan zance.
To shi dai yanzu ya ce wai sai dai idan walima za ta a gidansu.
Sai ke cewa ai shi kawai dai ba shi da ra'ayin a yi wani kama wani guri idan zan walima in shi a cikin gidanmu.
To ta fai tsalle ta dire wai ita san bata yarda ba.
Na ce ya za a yi shi a cikin gidanmu.
Ta wani ɓangaren kuma ya fito wasa gefen almuru an yi zargin aljanu sun make shi.
Yaron wallahi yana fita da magariba wa'annan mutanen ɓoyen suka shafe shi, saboda yaron kawai sai irin ya faɗa.
A hannu guda kuma wata ce Ramatu ‘yar gidan yawa aka yi zargin ta yi wani irin ɓarin zance mai wahalar kwashewa a gidan yawan da magarin gaba ɗaya.
Ramatu Shamsu laifi guda ɗaya ne da ta ce na ɓata mata suna, kuma na amsa na ɓata, na bata kuma haƙuri, bata haƙura ba.
To da ta yi ƙamari fa abin ya shigo har da mai gidanta shi ma an jiyo shi yana ta magiya.
Dan Allah dan Annabi, duk wanda yake irin wannan abubuwa na ba daidai ba ya yi haƙuri.
Allah sarki, ka ji ɗan kuka ya ja wa gyatumarsa jifa. To za dai mu ji ko ɓarin zancen gidan yawan ya ɗebu? Da ma kuma yadda waccan cakwakiyar rikicin bikin walimar a gida ko kuma tafiya ƙaton wajen fatin a warwasa ya aka ƙare. Shin ɗan kwali ya ja hula ne ko kuwa dai hular ce ta janye ɗan kwalin? Ko kuma ma dai mai ɗungurungun aka yi haihuwa da ‘ya'yan hanji gayyar ta watse komai ya wargaje aka fasa. Amma dai sai kun ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, wadda muke ƙara yin tuni a cikinta talakawa da al'umman Najeriya suna shan baƙar wuyar tsadar man fetur ba mu manta ba, don kowa yana ji a jikinsa. Kawai dai saƙon na su mahukuntan ne don wataƙila su ba sa jin abin da al'umma suke ji a jikinsu. Bare ma yanzu tun da sun huda sun ga jini sun sha talolagon ‘yan ƙwadago sun janye yajin aikin? Al'umma dai suna kallon ku tun da dai kuna ba su gashi. Kuma uwa uba Ubangiji ma yana kallon ku kuma yana nan a madakata, gabanin a sake cewa a fito a yi layi. Mun yi wa tambihin turke iya haka, ku kuma zo mu yaya kallabin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Wani magidanci mai sana'ar kwashe shara a Kwalbat mai suna Lawal Suleiman Tudun Wadar Ɗan Kadi ya ce matsawar matasa za su tashi tsaye wajen riko da ƙananan sana'o'i, babu makawa rayuwarsu za ta zama abar koyi a tsakanin al'umma. Magidancin Lawal Suleiman ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da wakilinmu na 'yan Zazu Hassan Mamuda Ya'u lokacin da yake tsaka da sana'ar kwashe shara a yankin Gasau kan titin Fanshekara, inda ya kuma yi kira ga gwamnati da idan an fito da shara kan titi a rinka ƙoƙarin sanyawa ana kwashewa. Gwamnatin ƙasar nan ta ayyana ranar Litinin 12 ga watan Yuni a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin murnar bikin ranar dimokuraɗiyya. A wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta taya 'yan Najeriya murna, tana mai cewa dimokuraɗiyyar Najeriya ta game da cikas da kuma nasara kamar a ko'ina. A shekarar 2018 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya sauya ranar bikin dimokuraɗiyya zuwa 12 ga watan Yuni a madadin 29 a watan Mayu da aka saba yin bikin, wanda ta yi daidai da ranar da ake rantsar da sabon shugaban ƙasa da kuma Gwamnonin ƙasar. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa ta Depot and Petroleum Products Marketers Association of Nigeria, DAPMAN, ta yi alƙawarin samar da manyan motocin bas 100 don tallafawa yunkurin gwamnati na cire tallafin man fetur. Da take magana bayan ganawarsu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ranar Laraba, shugaban ƙungiyar Dame Winifred Akpani ta ce suna goyon bayan matakin gwamnati na cire tallafin 100%. Akpani ta ce motocin ƙira gida ne kuma masu amfani da iskar gas ne maimakon fetur. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Siraja Abdulrahman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu mazan suke jawa mata aji. Ƙarshe kuma jiya sai gashi an yi ruwan safe sun gane kuskurensu, sun tashi babu abin kari, sun gane mahimmancin aure.
Salam Baba Suda, aini ban ga amfanin jawo mace aji ba, saboda bai ma dace ba. Sako daga Khadija Gandun Albasa. Samari a rage jan aji saboda tsaro ba don tsoro ba. Sako daga Aisha ta Annabi Kwanar Dangora. Sakon Liti mai shago Shinkafi cewa yake yi, haba samari, jan aji yayi amma kar yayi yawa. Assalam, an san mata da jan aji da kunya. Kar ku rako mata mana, haba yan mata, ina ladies din suke ne? Sako daga Aminat AS ya kasai. Sakon Ahmad Mukutar Bala cewa yake, to maza a zage a rage buri a yi aure da wuri. Yusuf Auta Hotoro cewa yayi, to fa Allah ya ba mu kuɗi mu yi aure mu huta. A gaskiya Baba Suda da damuna mun zama abin tausayi. Sako daga ba ƙarya Falgoran Daji. Gaskiya zamani ya canza 'yan mata, kilas ya koma wajen samari, duba da ɗawainiya da ku. Sako daga Sharif Kamal Dukawa. Wayyo Baba Suda, ni kam na ga amfanin aure don kafin 10 ta yi an tashe ni an bani abinci. Sako daga Abba AS Hotoro. Shi kuwa saƙon Abba Gemu yar gai cewa yayi, Baba Suda kenan. Ai da ne mata suke da jan aji, amma yanzu lokacinmu ne saboda mun yi tsada. A gaskiya ya kamata tsakanin mazan da matan kowa ya san matsayinsa. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida. Salam Baba Suda, gaskiya matan ne ba su da tabbas, in dai kana son su da aure to sai ka yi haƙuri. Sako daga Abba Kima Gurjiya. Imamu Kasim Islamiyya cewa yayi, Salam Baba Suda, zamanin ne da son zuciya, kawai Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin yanda alkawarin kama ƙaton wajen yin taron biki na ‘'yan gayu yake haddasa cakwakiya wajen yin aure. Saurayi ya ji zaƙin soyayya da ‘'yar budurwa ya ringa yi mata alkawari iri-iri. Wani ma har da alkawarin wai idan bikin ya tashi zai kama ƙaton wajen yin taron biki na kece raini ga ƙawaye a warwasa. Ita kuma duk ta bi ta gaigaya wa ƙawayen, su haɗu duk su ɗauki buri su ɗora su ta shirye-shirye. Sai bayan kuma sun gama tsatsa ɗinkuna za a je wajen event center a warwasa, ango ya ce ya fasa. Kwatankwacin yadda ta faru tsakanin wata da nata saurayin, ita bata san ya fasa ba, shi kuma bai faɗa ba, saboda wai ya sha baƙar wuya wajen haɗa lefe da ƙyar ya kai. Don haka da bikin ya zo ta tuntuɓe shi wai ya batun wajen event center ɗin nan, ai kuwa sai ya ce ya fasa.
Sai na cewa ra'ayin baya so, irin ya za a yi ya zo bayan ya gama wahalan irin lefe da ragon abubuwa ya ce kuma zai kama mu gurin. Kuma ni abin da isa nake gani haka, na ga yayi mun alƙawarin haka, na ga ya ƙawaye na kowa ya san da zance, kuma yanzu in ga musu cewa babu wannan zance, kin ga gaskiya abu ne mai wuya a gurina.
To ta dai gaya wa jakadiyar da ta zaƙulo labarin Sa'adatu Sha'aibu cewa wai daga baya ya gaya mata to kawai ta yi walima a gidansu.
Sai ke cewa ai shi kawai dai ba shi da ra'ayin a yi wani kama wani guri idan zan walima in shi a cikin gidanmu. To ni kuma a lokacin nan gaskiya raina ya ɓaci sosai. Na ce ya za a yi shi a cikin gidanmu? Ya dawo ya ce mun ai shi kawai ga ya kama mu wannan gurin nan gaskiya ba zai iya ba, gwara a fasa bikin. Na ce kamar ya gwara a fasa bikin saboda kawai za ka kama mun gurin da zan biki.
A, to ashe kina son auren, in ba tsoro ba da ki yarda fasa ɗin man.
Amma dai akan batun mun tambayi ra'ayoyin wasu ‘'yan mata ko idan su ne za su yarda fasa ɗin?
Gaskiya dan wai a ce saurayi ya ce ba zai yi event ba, ba za a event ba, za a fasa aure, gaskiya ne a ra'ayina a'a. Idan saurayi ya ga bashi da hali ya ce ba za a yi event ba, ai ba event ne biki ba a gani na kenan. Saurayi kike so ko event?
Ni dai a ra'ayina, in dai da so da ƙauna, ba za a fasa wannan auren ba saboda wani event, event da ba dole ba.
To idan kuma da mazan ne budurwar ta dage sai sun kama event center ɗin fa.
Eh, ba wai zan iya aurarta ne ko rashin aurarta ba ne. Shi kama event ɗin yana da alaƙa da damar da ta zo min lokacin bikin. Amma idan na kama abu ne na tursasawa, zan iya fasa kawai, duk da dakewa zan yi in fasa, ba don komai ba don in hukunta ragowar mata masu irin wannan ɗabi'un ko maza iri na sa yi koyi.
Magana ta domin Allah, akwai irin a hole haka a shagali idan ana da shi, don kuma ba da shi gaskiya babu wannan tsarin. Gaskiya in ban da shi gaskiya sai dai a hakura din kawai, saboda gaskiya yanzu matan yanzu duk sun dora kansu wata mummuna aƙida ko kuma in ce wata rayuwa wadda ba ita kenan ba. Yanzu akan wannan mafi akasari za ki ga aure bai fiya ɗaruwa ba, dole sai a ce sai an yi wannan abu. Ni ina ganin gaskiya ba dacewa ba ne, amma da shi ɗin kawai a yi ayyafi.
Gaskiya ne a ra'ayina ba za a yi ba. Ni ne ko da shi ko babu shi ko dan gwata na ba za a yi wannan sabgar da ni ba. Ko me gare ni ba zan biya a yi ba. Sai dai Shikenan, mata ga sunan kawai lafiya da zai samu wata.
To in ta ce a fasa bikin fa?
To ko su kuma iyaye za su tafi sak su biye wa yarima a sha kiɗa ɗin ko kuwa dai su ma gamin gambizar ne, wani uba ya fara jawabi.
Kwara ma ka tara malamai su yi addu'o'i a duk abin da ya kamata irin wannan. Wannan da yawa ni kaina na ga akan wannan kama event din auren da aka fasa. Kurukuru na gan shi, uwa ta zo ta ce lalle sai an kama wannan an yi wannan. Daga ƙarshe uban ya zo ya goyi baya akan wannan, kuma angon ya ce ba zai ba, aka fasa. To wannan me aka yi kenan?
To iyaye matan dai wata ta nuna wai sun yi hankali a yanzu.
Ai sai a haƙura a lokacin da muke mu namu bikin, ai ba mu haka aka yi ba. A'a, ba haka ike ba. Ni dan wanne wallahi zan yi auren ya zaka ce za a yi wannan walima, zan iya soke ta kuma ta soku, domin ba ita bace daga yin auren ba. A yi a cikin gida mana ko a ƙofar gida, lalle sai an je wani gurin. Nuna daman farin ciki ne ai. To aka nuna farin cikin nan shikenan, a yi addu'a a tashi shine kawai. Dan wannan kaɗe kaɗen da wannan waƙe waƙen wallahi ba alkhairi ba ne ba. Wani ma sai an yi ba daɗe aka ji auren ya mutu. Idan ko karatun Qur'ani aka yi ko aka yi sauka ko aka yi wane ne da yauransu, wala auren ma ya fi karko, ya ma fi albarka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To ai kuwa masu waro sun amsa akan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana. Awal mai shayi Ikara, da ra'ayinka za mu fara. Bayan ajiyar zuciya sai ka dafe haɓa ka ce ai tabbas laifin mata ne saboda halinsu na son burgewa. Muna fatan za a samu maslaha tsakanin masu shirin aure tunda ba dole ba ne amarya idan ango ba shi da hali sai ki haƙura, ai zaman lafiya ake nema. Almajid bai wata wata ba ya ce amarya mana, watakila ra'ayinsa ya dace da na Abba Gacha kawo. Yayin da Abdullahi Tsoro yake cewa laifin daga kowane ɓangare ne, abin da ba ku da shi ku ce sai kun yi shi saboda burgewa. Awal Sha'ibu amfani ke cewa Baba Su da a gaskiya laifin ɓangaren amarya ne kuma ina da hujja, ku tashi lafiya. Yayin da Mustapha Yusuf Otore ke cewa laifin ɓangaren amarya ne domin ko wata amaryar akan baka kama mata event center ba, to ai ta yadda a fasa wannan aure. Abdullahi mai Chelsea Malumfashi shi ma da ke cewa basu da laifin daga ɓangaren amarya ne. Wannan laifi shine Ibrahim Iro ya hango yake cewa laifin ɓangaren amaryar ne, wasu ma idan ango ya ce ba zai kama event center ba ai fasa bikin ake, saboda haka amarya laifinki ne. Ahmad Tijani Samego irin ra'ayinsa kenan, inda shi ma ke ganin wannan matsala daga ɓangaren amarya take, yayin da Abdullahi Wali ke cewa Baba Suda ni dama ban taba shiga event center ba da sunan party, sai dai na ce Allah ya kyauta. Daga nan sai ya kulle ƙofar gidansa ya matse baki. Muhammad Kami suke cewa Baba Suda kowane ɓangare da laifinsa, Allah dai kyauta ya tsare mu daga sharrin shedan. Yayin da Ali Abdullahi Timago ke cewa Baba Suda kowa na da laifi, amma ɓangaren amarya laifin ya fi yawa, dan wasu lokutan da ma ango baya so a yi fatin, amma a ɓangaren amarya sai su ce ba haka ba.
Fatan dai Allah ya sa mu dace duniyar mu da lahira. Adamsu Ibrahim Kure yake cewa nawa ganin laifin amarya ne kamar da saura suka faɗa, saboda sanin kansu ne yanzu komai ya canja, sai dai haƙuri. Adamu Abdulaziz Dal ya ce laifin waɗanda suka matsu sai an yi bidi'a ne, domin kamar yi wa al'adar Bahaushe karan tsaye ne. Galiya ya janeji ya ce laifin kowa ne, da za a daina da yafi, domin ai sabawa ne ma haɗa maza da mata waje guda. Ibrahim Idris ya sha bamban ya ce wannan al'amari laifin ɓangaren ango ne, saboda sai abin da suka ce za a yi. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku akan wannan maudu'i na wannan rana, sunan ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma wata ce Ramatu ‘yar gidan yawa a ƙauyen Azoran waje da ke ƙaramar hukumar Kura, aka yi zargin ta yi wani irin ɓarin zance mai wahalar kwashewa a gidan yawan da magarin gaba ɗaya. Ta ce da wata mata maƙociyarta ga ma ƙofar ɗakinta ga ta ta dab da dab a gidan yawan Sa'adatu Shafi'u, wai mai ya ce mai lashe kurwar al'umma, kai kaji. Ƙarshe kuma da aka je aka dawo, ashe shaci faɗinta ne kawai, ƙage shibcin gizo, zancen da ba shi da tushe bare makama. Shi ya sa ma da aka kai ta kotun shari'ar Musulunci ta Kura te wuƙi-wuƙi kamar ba ita ba, tana ta zara idanu. Ita kuma kotun ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ta ce tun da dai ta riga ta yi ɓarin zancen, to sai ta je ta kwashe abinta. Ta faɗa da kanta cewa ƙarya take yi, ƙage kawai ta yi wa matar. Sannan kuma abu duk gari a zagaya har da masallatai na Juma'a duk a farfaɗa cewa Ramatu Shamsu ƙarya take yi, ƙage ne kawai ta yi wa matar, har ma ta ce ita ma da kanta za ta ma fara faɗa.
Zan iya. Gidanmu ɗaya, wajenmu ɗaya. Laifi guda ɗaya ne da ta ce na ɓata mata suna, kuma na amsa na ɓata, na bata kuma haƙuri, bata haƙura ba. Ubangijin Allah ya kiyaye gaba. Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
To ɗan kuka dai aka ce mai jawa gyatumarsa jifa, domin dai da te ƙamari abin fa ya sa an shigo har da mai gidanta, wai ya taya ta wajen kwashe zancen da teɓarin, Allah sarki, don har an jiyo shi ma yana ta magiya.
Dan Allah dan Annabi, duk wanda yake irin wannan abubuwa na ba daidai ba ya je ya yi haƙuri, ya daina faɗan irin wannan, ko ma wane ne. Eh, ni na ji daɗin wannan hukunci da aka yi. In Allah ya da kuma aka ba ta sake kasancewa ba. Na ɗau alƙawarin kuma Allah da in na je gida zan gaya manya na in aka yi sallah a sanar da wannan bayani. Eh, alasfi ka za a sa insha Allah.
To iyaye mata da ma sauran jama'a gaba ɗaya sai a kiyaye. Magana zarar bunu ce, don kar aje aka siya ratsa a zo ana yin irin wannan ɓarin zancen mai wahalar kwashewa. Allah Ubangiji ya kiyaye, amin. Tuwanan kuma ɗan maƙota ne aka sake shi yake gararan ba ya fita waje wasa gefen almuru, ƙarshe aka yi zargin wasu aljanu sun make shi. Ga dai cikakken al'amarin ta cikin rahoton da jakadiya Fatima Mukutar ta ɗan batta ta haɗa mana akan matakan kiyaye ƙananan yara daga faɗawa cikin irin wannan matsala a lokacin gefen almuru.
Yaron wallahi yana fita da magariba wa'annan mutanen boyen suka shafe shi, saboda yaron ba za su tashi yin wasa ba, ko makaranta aka tura su nan wasan nasu za su yi, ba makaranta suke zuwa ba, su ci gaba da wasan su haka. To yaron kawai sai irin ya fada kamar iska.
Wata mata kenan da ta bayyana mana yadda aka yi zargin aljanu sun buge ɗan makociyarta a sanadiyar sakacin da iyayen ke yi na sakin ‘ya'yayensu a gefen almuru. Wannan ya sa muka ji ta bakin wasu iyayen ko shin wane mataki suke ɗauka wajen kula da ‘ya'yayen nasu?
Kai kuma sai ka zaunar da naka, wanda ya iya karanta ayatul kursi ya karanta, wanda bai iya ba ko karanta ka tofe ka shafe mai jikinsa. Yara kuma jirajirai sai ka tofa ka shafe musu jikinsa, sai ka mai da su baya ka daure, sai an yi sallah isha ka sako su, an nemi zaman lafiya. Idan za ka kwanta da daddare ma haka.
Kin san lokacin da magariban nan tai, lokacin abokan wasan nasu shaidanu za su ta ribata, sannan fitinar yaro ta fita shi. To ke kuma a matsayin ki na uwa da ki kiyaye lafiyar su, za ki riƙa kammala su lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi, a tafi aje ayi sallah, lokacin wasa ya riga ya shige, ana dawa kuma a zuwa tafi Makarantar da la'ilu.
Malam Zubairu Liman Sunusi, malamin addinin Musulunci ne da ke zaune a nan Kano, ya bayyana mana yadda ya kamata iyaye su ringa kula da 'ya'yansu a lokacin karatowar almuru.
A musulunce ma wannan haramun ne, saboda duk inda magariba ta yi a lokacin duk yawanci shaidanu suke yawayawe akan irin wannan, sukan shiga jikin yara da sauran mutane haka marasa tsarki. To shi yasa lokutan ma akan kira da al'umma da su ringa riƙe yaransu saboda kiyaye irin wayannan. Saboda irin wayannan shi yasa ma yawanci ake ta samun matsaloli na rayuwa kala-kala da yara. Lalle lalle su ringa tsare yaransu ga lokuta irin wannan yayi yara suka da daga makaranta ƙarfe 5 da wani abu zuwa 6, lalle yaron ka yana kusa da kai, kar ka bar shi ya fita, ka ajiye shi sai kuma Allah ya kai mu kuma gobe.
To da fatan iyayen za su ci gaba da kula da 'ya'yayen nasu don ganin sun sauke nauyin da ya rataya a kansu. Fatima Mukutar na ɗan Batta, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad da za ta shigo a cikin fannin nan namu na.
A wannan mako fannin namu na tabɗijan ya ƙara yin duba ne akan al'adar bille, wanda a wancan makon muka kawo muku billen tagumin gafiya, a wannan makon kuma za mu ji ko yaya billen 'yan baka yake.
A gaskiya ban taɓa jin billen baka ba.
Billen baka wanda da yake haɗewa da baki kenan.
Kawai bille ne dai da ake yin shi haka uku uku a nan, shine billen baka iya tunanina.
To billen baka wallahi ni ban san shi ba, dan idan ba a bakin ki ba ma ni ban taɓa sunan ba.
Zanen da yake kan harshe shine billen baka.
Irin mutum da yana da surutu haka shine za a ce billen baka.
Malam Magaji Ahmad Gaya, malami ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana bayani akan 'yan baka.
Tsagar 'yan baka tsaga ce wadda wanzamai suke aiwatarwa a fuskan mutane, musamman mata. A baki ake yin da yawa fiye da uku. Za a gan shi an yi shi domin sanya kwalliya da ado, domin yin ƙawa da kuma buwaya. Na ce buwaya kamar nuna fifiko a cikin 'yan uwa mata kenan.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.